Wala si. Jam. To, madalla. Allahu akbar. Za a iya fara. Na ga kuma liman ɗin bai zo ko tun ko da ke gana yin ba. Shi kenan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Bayin Allah, assalamu alaikum. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sake dawo da mu wannan wuri, wannan cibiya ta mai albarka, cibiyar Modibbo Muƙaddam Umaru, a cikin zauren Maulana Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Allah gafarta musu dukansu, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, muna godiya, muna kuma roƙon Allah wanda ya samar da wannan cibiya domin mu gudanar da harkokin na addinin Musulunci, abin da zai amfane mu duniya da lahira. Wanda ya samar da shi, Allah ya biya masa buƙata, Allah ya taimake shi.
Amin.
Mu kuma wanda aka samar da wannan cibiya saboda mu, Allah ya ba mu ƙarfi, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu amsa wannan kira mai amfani a gare mu. Kada a ƙosa, a fa yi ƙoƙari. Wannan karatuttuka da ake yi na wannan zaururruka fa kaɗan daga cikin alamomi ne na ilimi, ba wai ilimin ne muke koyarwa ba. Hanya ne na yadda za a buɗa maka ƙofa don ka zo ka koyi ilimi, a nuna maka ga yadda ake abin nan. Ko Hausawa ne, ko masu ƙungiyoyi ne, ko masu labari ne suke cewa wai mutum da ya kama kifi ya baka, gara ya koya maka yadda ake kama kifi. Don in ka koyi yadda ake kama kifi, to idan ka je kullum za ka kama da kanka, ya fi sai ya kama ya baka. Ka riga ran da bai baka ba dai kenan baka iya ba. To wannan key ne, makulli ne na nuna muku amfanin ilimi. Kuma a ciki ana gutsurowa waɗansu ilimmuka wanda in a wannan zauren a yadda muke zaune ɗin nan za mu iya shekara ɗaya, biyu, uku, wani labarin bai zo ba ma, bare a karanta shi, bare ka ji shi. Amma kaga sai a faɗe shi a nan a ɗan gutsurawa, to sai ya amfane ka. Kuma alhamdulillahi, na gane wannan karatuttuka da muke yi sai a gyara zama, ana sauraren sa wurare masu nisa. Don aƙalla karatunmu na wancan sati da muka yi zuwa yanzu, na samu wayoyi da yawa masu kiran waya su ce abin da aka yi kaza ɗin nan wallahi mun ji daɗinsa, a maimaita mana. Ko kuma abu kaza ɗin nan malam wallahi ni ban taɓa jin sa ba. Ban ce a ilimin zauren kenan ai. Ai mun zo ne zauren Modibbo Muƙaddam don mu kawo abubuwan da da muka koya a wurinsu. To irin wannan ba za ka ji shi ba yanzu ba don an samar da wannan cibiyar ba. Irina, ina za a saurari murya na? Ina zaune daga ƙofar gidana, kai baka je ba. Ni kuma kaga ba wai ina yawo da karatu ce dole sai ka zo ka yi karatu ba. Kai kuma baka je ka ce za ka yi karatu a wurina ba. In ma karatun za ka yi, mai yiwuwa ba a wurina ba. To in ka je ka yi karatu wajen wanda bai yi karatu a wajen Modibbo Muƙaddam ba, ko Modibbo Malam Jani, ina za ka samu ilimin Malam Jani? Ina za ka samu ilimin Modibbo Muƙaddam in baka je wajen wanda ya karantar ba?
To yanzu shine fa aka tattaro mu da manufan wannan mu fito da wani abu kaɗan daga cikin irin tunane-tunane da hikimomi wanda Allah ya ba su suka zauna suka koya, wanda kuma Allah ya kaddari ya je wurin su ya koya. Kaga yanzu in ta kawo labari sai ya bada wannan labari. Wannan karatu da na faɗa na batun nazami ko ramzi irin na izuzzukan Alƙur'ani ko surorin Alƙur'ani da irin wannan hikimomin, ai ta faru ne kawai don saduwa da profesa da dokta da suka zo suka kawo mana ziyara, aka yi wannan bayani. Taka ne kawai ya faru. Dama ba wai na zo da niyyar na koyar da wannan ba, ko ba dama ba shine manufan abin da za mu koyar ba. Amma kaga da ta faɗo sai aka ɗan gutsuro kaɗan aka nuna fa irin wannan hikimomi, ilimi na yanzu, technology da ake takama da shi fa, wannan maluma na zaure suna tare da shi, da kuma hikima irin nasu da kuma koyarwa irin tasu. To da ilimi ya zo ya bayyana yanzu aka kawo Google Earth, za a kawo a modernizing ɗin kaza, shine muka tabbatar muku duk irin wannan abun fa a cikin Alƙur'ani ne, kayanmu ne na Arabiyyan aka ɗauki littattafan aka je aka fassara su da boko, aka rinjayar da boko. To sai ya zamanto abin sai ya faɗi ta ɓangaren boko ba ta ɓangaren Arabiyyan ba. Amma fa ɓangaren Arabiyyan ma abun yana nan a jami'o'i. Ga irin shugabanmu, shugaban wannan cibiya, babban limamin masallacin Juma'a mu na nan na wannan cibiya, ai a Madina ya karatu. Saboda haka kaga kamar shi ya ga komai, ya ga abubuwa da yawa a irin wannan. To saboda haka mu kuma nan Allah ya ba mu haƙuri, mu yi ƙoƙari mu daure mu ringa halatta. Yau a karanta abin da ka iya, gobe kuma in Allah ya kawo labarin kai sa'a sai a kawo wani labari wanda ba baka taɓa jinsa ba. Ba abun mamaki ba ne baka taɓa ji din ba ai, don dama ba abu ne kamar yadda na faɗa wanda ake yawo da shi. Wani abun ba abun wa'azi ba ne, bare za ka zo masallaci ka yi wa'azi da shi. Talimi kenan. Amfanin talimi kamar yadda na faɗa, ilimin da inda littafi ka ɗauka ka je gidan malam kana karatu sai ka yi shekara 10 ba ka iso wannan wurin ba. Amma in ka je wajen talimi, malam sai ya faɗi abu lokaci guda kuma sai amfane ka. Saboda haka muna ƙara ƙarfafa mutane lalle lalle ya yi ƙoƙari a rinka halartar wannan karatuttukan. To kamar yadda na faɗa, yadda aka yi ta kira na a waya cewa wancan batun maganar ramzi na izuzzukan nan, don Allah a faɗa a ɗan nuna ƙofa yadda abun yake. Amma to karatun sa nan ba zai sa a iya shi gaba ɗaya ba, ba zai yiwu ba, sai in ka koma malamin zaure. To ni ko ka gani na rufe zauren ba yau, ni na rufe zauren, amma yanzu na ga malam ya yi wata dabara irin ta abin nan, yanzu ga zauren, don na ga an sa waya. Kaga idan na karanta ka murya na ya riga shiga ko. To yanzu in an koma kaga tun da akwai ilimin, akwai mabuɗin, to kawai sai a ɗora. To abin da muke faɗi a kai shine kamar yadda aka faɗa ranar hikimomi na malamin zaure, izun Alƙur'ani guda 60 ɗin nan akwai yadda ake buga shi gaba ɗaya, sai ka faɗi baƙaƙen, baƙaƙen kuma su ne izun, sai ka faɗi izuzzukan gaba ɗaya a jere, kuma a cikin ilimi na hikima mai sauƙi. Shine aka tsara shi kamar yadda na faɗa: awasawwati, kulayawa'a, laƙala'iwa, faƙawawaya, iliwawawa, a'a wasu'a, kada iyaka, yawaƙafawa, wawawa'uwa, fafawahiku he laga aka yutakuwasa. Wannan baƙaƙe da na faɗa guda 60 ne. To wannan shine farkon izuzzuka na Alƙur'ani guda 60 wanda suke rubuce a cikin Alƙur'ani. Shine nace misalin su, bari mu ɗauki 10 ta sama, 10 ta ƙasa, don 10 ta sama ta yiwu ya kerewa mutane da yawa. Amma in an dawo 10 ta ƙasa ka kaga aƙalla dai za a samu 10 ma akwai wanda ya iya su, amma kuma ba za a kasa dai wanda ya iya kaman ko guda biyar ko guda biyu. To wannan alama ne da yadda za a koyar da wannan ilimin. In ka ce a wa sawwati, kaga baƙi guda biyar ka faɗa. A wa sawwati, to a ɗin nan alif lam mim farkon suratul baqara kenan, kaga izu ne. Wa iza laqul lazina ne, wa iza laqu in ji alarammomi, shine ka ce awa. Sa sai qulu sufaha'u, Wa wazkurullaha fi ayyamin ma'dudatin. Ti tilkar rusulu. Kaga ka samu biyar lafiyayyu, sai ka ce ku la ya wa a. Kaga ka sake samun biyar ko? Ku la ya wa a. To ku ɗin qul nunabbi'ukum ne. La, lan tanalul birri ne. Kula, ya, yastabshiru. Wa, wal muhsanatu. Kula ya wa a, Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati. Kaga ka samu izu guda 10 kenan. Abin nan in ka ƙara, in ka ce a wasawwati biyar, kula ya wa'a, sai ka ce la ɗin ana jansa ne, ba za ka ce la ba, sai ka ce la kala iwa, la kala iwa. La ɗin lam alif ne, ba la irin na kullum ba ne. La yuhibbullahu al-jahra bisu'i ne. La, la, kaga ka ce kula ya wa'a la kala iwa. To in ka ce la ɗin, la ka, qala rajulani. La fa, la tajidanna ashaddu. Haka ne, alarammomi suna nan ko? Ka gane ko? La kala i, menene? Innama yastajibu. Sai wanne ne? Sai wanne ne? Ba wanda zai faɗa? La ka la i wa wanne ne? Wal muhsanatu mana. To saboda haka, to haka ake jera su. To ta sama da yanzu mun faɗi guda kamar 15. To bari mu koma ƙasa. Tunda an nemi don a ɗan maimaita kaɗan ne kawai. Ta ƙasan, na ƙasan mu ɗauki 10. In ka ce he laƙa aka yutaku asa. He, he mim. Haka ne ko? La, sai ka ce laqad radiyallahu. He, la, kafa. Qala fa ma khatbukuma. Haka ne ko? Kaga kafa, he, la, ka. A fa, Ar-Rahmanu. Kafa, qad sami Allahu. Kaga ka fidda biyar. Sai ka dawo yuta ku asa, yuta ku asa. Yu, yusabbihu. Ta fa, tabara. Yuta. U fa, uluhiya. A fa, amma. Sa fa, sabbi. Kaga ka fita he laka aka yutaku asa. To haka malaman zaure suke koyar da irin wannan. Idan kuma suna so su koya mana kaman surorin Alkur'ani, sai ba za su faɗe shi da Larabci ba, kamar yadda malam ya tambaya ce, wannan kam Larabci ne. Suna faɗi da yaren su ma. Kusan yadda zan faɗe shi yanzu kamar da Fulatanci ne. Amma kuma in ka riƙe shi da haka kawai, kaga sai baka surori da sauƙi. In ka ce kahe, alhamdu, subhana, ate, ruba, litukurija, mimre, Yusufu, nukima, akana, bara, yas'alu, mim sadi, lan'ami, aufu, nisa, mim Allah, bakara. Kaga daga ka yi rabin Alkur'ani ka yisbe su. To, kaga wannan ba da Larabci ba ne. Kuma ba a faɗe shi ainihin da yadda zai fito a Larabci ba. Yankawa kawai, kaga yanzu irin alif lam mim re sai aka ce mim re. Amma Yusuf, Yusuf ɗin ne. Akana, akana ne. Akana linnasi ajaban ko? Yawwa, kaga mim sadi, kaga alif lam mim sad ne. In ka ce mim sadi sai ka ce lan'ami, aufu, nisa, kaga nisa. Mim Allah, alif lam mim ne. Ka gane ko? Bakara, shi kenan magana ƙare. To haka malamin zauren nan suka sha wahala, suka yisbe shi da dai irin wannan karatun. Kuma in suka zaunar da kai suka koya maka, ta kowane hali in ka zo ka koyo shi, wanda ya koyo shi da ilimin zamani, idan kuka zo kuka kara kawai sai ku faɗe shi daidai, ya yi daidai. Saboda haka wannan na gutsura, na kuma goyi bayan mutanen da suka ce a faɗa a sake faɗi, to an sake faɗi. Saboda haka wannan kam mun shige shi, dama ba karatunmu ba ne, ba shi ne hadafinmu ba ne, to yanzu sai mu dawo kan karatunmu.
Allah saka.
Masha Allah.
Allah saka da alheri.
Amin.
Ƙara lafiya. Masha Allah.
To, za mu tashi darasi na nawa?
Na 14, shafi na 18.
Darasi na 14, shafi na 18. Shafi 18? To yanzu in na ce ku duba min shafi 18, ai kaga kamar an ɗan yi baya ba, na ga to na samu. Iya dikake dikaken ne kawai ake yi. Shafi sha nawa? To 18, na ga 18. Da ƙyar. To shafi 18.
Darasi kuma na 14.
Shafi na sha?
18 a wannan shafi.
Nan ko? Doko? Dogon 18 ko?
Addawatu sirran.
To, addawatu sirran. To kowa ya gani, masu gani kam sun gani. Shafi na 18.
Har sauran masu gani.
Yau, to shafi na 18, darasi kuma na 14. To malam, bismillah. To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda aka faɗa, muna a shafi na 18, darasi na 14. Za mu tashi a kan addawar sirra. Bismillahir Rahmanir Rahim. Adda'awatu sirran.
To, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda muka sani a karatun baya kaɗan cewa shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yanzu dai an haife shi a Makka, ya rayu har sai da ya kai shekara 40, amma da ya kai shekara 39 da kamar wata 6, nan ne ya fara fita don kansa, yana bauta wa Allah ko yana ibada wa Allah, amma yana bauta wa Allah akan hanyar addinin kakansa Annabi Ibrahim. Ya cika shekara 40, Allah ya aike shi, ya turo Jibrilu ya kawo masa wahayi, ya zama annabin Allah, manzon Allah. To shi ne, to tunda ya zama manzon Allah, yanzu kam ai kaga shi kam an riga an ba shi aiki. Haka ne ko? To aikin kuma dama aikin annabta shine ya kira jama'a zuwa ga addinin Allah. To yanzu ya fara addawatu sirran. A lokacin da aka aike shi, yanzu zai fara kiran jama'a, amma fa a ɓoye, domin abun yana da wahala. Saboda haka addawatu sirran, ma'ana ya fara kira a ɓoye.
Na'am. الأول.
Na farko.
بدأ النبي صلى الله عليه وسلم بالدعوة سرا.
To na ɗaya, bada'a annabiyu sallallahu alaihi wa sallama biddawati sirran. Shi annabi bada'a ya fara, annabiyu shi annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama, bada'a ya fara, biddawati da kiran mutane,
سرا.
Sirran, a ɓoye, a asirce, ba a fili ba, ba a lasifika ba, ba a masallaci ba, sai dai a gidansa ko a ɗakinsa.
نعم. لما نزل عليه يا أيها المدثر قم فأنذر.
Kuma lokacin da aka aike shi, lokacin da ya fara wannan kira, lokacin da Jibrilu ya zo ya gaya masa, menene?
يا أيها المدثر.
Ya ce masa, ya ayyuhal mudassiru, ya kai wannan wanda ya lulluɓu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin ɗakinsa, yana lulluɓe da mayafinsa, sai Jibrilu ya zo sai ya kira shi da halin da ya same shi. Bai kira shi da sunansa, bai ce ya Muhammadu ba, bai ce ya abin nan ba, sai ce ya ayyuhal mudassiru, kai da kake lulluɓen nan. Kaga ya nuna da shi yake kenan, ko suna tare wuri ɗaya. Kai na lulluɓen nan.
قم فأنذر.
To ka tashi ka yi wa'azi, ka tashi ka yi gargaɗi, ka tashi ka kira mutane, fa'anzir, ka gargaɗe su.
وربك فكبر.
Kuma daga cikin abubuwan, bayan ka tashi ka gargaɗe su, kai ɗin kuma wa rabbaka fakabbir, ka girmama Ubangijinka. To dama wannan magana ana yi da shi, wal muradu bihi menene?
أمته.
Ummatuhu. Kaga da shi ake magana, amma ana nufi ana magana da mu ne. Ya ayyuhal mudassir kam shi ne ke lulluɓe, ba kai ba. Amma wa rabbaka fakabbir, in an gaya masa ya girmama ubangijinsa, to da kai yake. Wa rabbaka fakabbir.
نعم.
Wa siyabaka fatahhir.
Wa siyabaka fatahhir. Kuma suturanka, jikinka, wurin da za ka zauna ka yi ibada, to wannan kuma wajibi ne su zama tsarkaka, ka tsarkake su.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Wa siyabaka fatahhir, kaga tun farko aka nuna masa wa siyabaka fatahhir.
Na'am.
Tufanka da za ka yi sallah, da za ta zauna a jikinka, dole ta zamanto tana da tsarki.
Na'am.
Wurin da za ka tsaya ka yi sallah ya zamanto yana da tsarki, ko kuma wurin da za ka zauna ka ambaci Ubangijinka ya zamanto yana da tsarki. Haka kuma jikinka ma ya zamanto yana da tsarki. Wannan yana cikin sharuɗan ingancin sallah.
Na'am. Na'am.
Wa siyabaka fatahhir kenan.
Warrujza fahjur.
Warrujza fahjur.
Na'am.
Tunda a can an ce maka wa rabbaka fakabbir.
Na'am.
To warrujza fahjur.
Na'am.
Duk wani gunki, wani abu wanda za a bautawa wanda ba Allah ba, wanda ake kamanta shi ko a masa ibada.
Na'am.
Fahjur, ka kaurace masa, banda wannan.
Na'am.
Wa rabbaka fakabbir kawai.
Na'am.
Warrujza fahjur.
Na'am.
Gumaka.
Na'am.
Kai kam, tunda al'adan a wannan lokacin da ka zo ga mutane suna bauta gumaka din ba komai ba ne.
Na'am.
Mutum in zai zo ɗakin Ka'aba ma sai ya nemo ɗan ƙaramin gunki, idan ya zo sai ya miƙa shi, to ga wannan hadiya da ya kawo. Maimakon zai ba da kuɗi ko zai ba da wani abu, to sai ya nemo wani abu makamancin gunki ko sassaƙa ko wani abu dai wanda zai abin sai ya kawo. To idan ya zo ɗakin Ka'aba sai ya miƙa wa shugaban ɗakin Ka'aba na wannan lokacin, sai a karɓa, sai a je a ajiye, ma'ana ya kawo Allah kenan. To kaga aka ce to fa banda wannan.
Na'am.
Warrujza fahjur.
Na'am. Wala tamnun tastaksir.
Wala tamnun tastaksir. Kar ka yi kyauta domin bukatan ƙari.
Na'am.
Non ɗum wiyete Hausare ko?
Na'am.
Kar ka yi kyauta, wala tamnun.
Na'am.
Kar ka ba da wani abu domin neman ƙari.
Na'am.
Non ɗum wiyete? Fassara ya zauna, malam?
Joɗe kay.
Haka ne ko? To wala tamnun tastaksir. Kar ka yi kyauta domin tamanin ƙari.
Na'am.
Yawwa.
Na'am.
Fare ake kiransa a wajen masu wasa ko?
Na'am.
Wajen irin aure irin na da kuma a ce ngatanan ko?
Na'am.
Yawwa, idan ka bayar wannan ma sai ya sa, kaga sai wanda za a mayar maka sai ya fi yawa ma. In ka sa ɗaya, kaga wannan ya sa, wannan ya sa. Wani kam in yana da kuɗi ma sai ba da kwali ma, in 10 ne ake ba da sai ba, in ka ba da 10 sai ba da 20. Wani ya ba da, kaga sai a kawo, sai abun ya yi yawa. Maimakon abu 20 ka nuna ka ɓatar, to ana iya dawo da 50. To Annabi an ce masa kar yayi wannan, wala tamnun tastaksir.
Na'am. Na'am. Wa li rabbika fasbir.
Sannan kuma fa, wa li rabbika fasbir. Duk abin da ya zo daga wajen Ubangijinka, rayuwanka da zamanka da komi da komi, to fa ka yi haƙuri.
Na'am.
Wa li rabbika fasbir.
Na'am.
Ka yi haƙuri zuwa ga abin da Ubangijinka zai aikata.
Na'am.
Misali, kaga za ka samu ga liman ga ladan, ka san dai in a masallaci kam, ai liman da ladan kam kankan ne ko?
Na'am.
Ladan shi ne zai zo ya kira sallah. Liman kuma shi ne zai zo ya gabatar da wannan sallah. In ka zo ka bi liman, kai ka futa, idan liman ya ɓata ma shi ya ɓata. In gyara ne ma shi ya san yadda zai yi gyara, kai kan kana bi ne. Haka ladan za ka same shi ko keke bai da shi. Kai kuma kana da kuɗi, kana da mota, kana da komi da komi, amma kana kwance a gida, wallahi ladan ɗin sai tashi, ko abincin dare bai yi ba, bai ci jiya ba, sai ya zo ya kira sallah. Kai kuma lokacin sai ka ce kamar ma ka gyara kwanciya, don gadon kan yana da kyau kuma ka ci ka koshi. Kaga wannan in ban da Allah wa zai haka? Ai da ya kamata ladan kam da shi ya fi kowa kuɗi, tunda shi ne kullum yake zuwa ya buɗe masallaci ya kira sallah. Ka gane? To shine wa li rabbika fasbir, irin wannan ne ka tuna. Sai ka ga mutum yana sabon Allah, bai da wani aiki baya sai sabon Allah, ya saba wannan, ya zambaci wannan, kuɗi yana taruwa, don kuɗin ne muke so. To jarraban Allah ne, wa li rabbika fasbir. Haka zaka tashi baka yi wa Allah komai ba, gashi ka je ka yi sallan asuba farilla da jam'i da komai da komai, in an tashi sai ka je ka faɗi a mota sai ka karye. To tun da ka yi wannan kana da biyayya kam da ai sai ka ce Da kana maka wannan mana, don me za ka karya? A karya mana wani wanda baya ibada, wanda baya biyayya da Allah. To wali rabbika fasbir kenan. Duk abin da Ubangijinka ya aiko ya fito daga wajen Ubangiji, to kai haƙuri, haka Allah ya ga dama.
Na'am.
Ko da ke wannan kafa mun shiga karatun Malam Alhaji ne.
Na'am.
Fasa tafsiri ne. Tun dai mun samu ayar ne kawai muka tsinta muka ɗan yi bayani kaɗan.
Na'am. Na'am. Asani.
Na biyu.
Fada'a ahla baitihi.
To, addawatu sirran tun da ɓoye ne, fada'a ala baiti, sai ya tara mutanen gidansa. Ya fara kiransu su, da su ya fara.
Na'am. Wa man yasiqu bihi min asdiqaihi.
Da kuma wanda yake kusa da su ko wanda yake tarayya da su daga cikin abokanansa.
Na'am.
Wane zo mana, wane zo mana, cikin abokanansa wanda suke kusa su ma sai ya kira su bayan ya kira mutanen gidansu.
Na'am.
To sai ya fara abokanai kuma, wane zo mana, wane zo mana, in an zo an zauna, to fa gashi gashi gashi. To sai ya fara da su. Ya fara da alu baiti kuma ya ƙara da abokanansa wanda suka ƙulla alaƙa da suna abokantaka.
Na'am. Na'am. Allazina ya'taqiduna sidqahu.
Allazina ismul mausuli ne in ji masu larabci.
Na'am.
Allazina waɗannan menene ya taƙiduna ko?
Ya'taqiduna.
Ya taƙiduna sidqahu, wanda dama suka ƙudurci gaskiyansa, wanda suka san shi da gaskiya, sun zauna da shi, su ba su da wani shakka, sun san kawai duk abin da ya faɗa gaskiya ne. To irinsu ne ya kira, domin saboda in ya gaya musu kaga su dama ba su da shakka. Yawwa.
Na'am. As-salisu.
As-salisu, na uku.
Da'ahum ila ibadati llahi wahdahu.
To da ya kira su sirran din, me yake gaya musu? Kaga ai abun a ɓoye ne. An ce ya kira su a ɓoye. To ya tara su ya kira su a ɓoye, to me ya gaya musu? Ai abin da ya gaya musu ka a bayyane ne ko? Ba sai a bayyana mana shi ba. To menene kace?
Da'ahum ila ibadati llahi.
Ya kira su ne zuwa ga su bauta wa Allah shi kaɗai, Allah ne kawai ake bautawa. Saboda haka ku zo mu bauta wa Allah tare da ku.
Warra'afati bin nasi.
Da kuma rabatun tausayi ne ko menene? Eh, haka ne ko? Tausayawa ko? Da tausayawa ‘yan uwa abokanan zama. Ku zo, ya kira su zuwa ibadan Allah da kuma ya nuna musu su tausayawa juna.
Wal ittihadi.
Da kuma haɗuwa wuri ɗaya, ku haɗu akan abu ɗaya, kar a samu musu, kar a samu kilafa. Yawwa.
Wa tarkil harbi.
To idan an haɗu wuri ɗaya an zama baki ɗaya, kaga wa tarkil harbi ai zai hana faɗa. Dama kaga ana zaune, wancan su je su yaƙi wannan, kamar yadda ƴan kalar suke, ƴan unguwa kaza sun zo unguwa kaza. To ya tattara su duka gaba ɗaya, ce to yi ittihadi, a zauna wuri ɗaya, wa tarkil harbi, kuma a bar faɗa da juna, a zama abu ɗaya, zuciyar mutum ɗaya.
Arrabi'u.
Na huɗu.
Wa qad bada'a bid-da'wati sirran.
Na huɗu, ya fara kira ga zuwa ga addininsa sirran a ɓoye.
Khawfan min mufaja'ati nasi.
Abin da ya sa ya fara kiran nan a ɓoye, kaufan don tsoron gudun mufaja'atin nasu ko?
Bi amrin lam ya'rifuhu.
Bi amrin lam ya'rifu. Tsoron kada ya auka wa jama'a ko ya aukar musu abin da ba su taɓa ji ba na mamaki.
Lam ya'rifuhu.
Lam ya yawa abin da ba su sani ba ko ba su taɓa jinsa ba. Su dai a wannan lokacin abin da suka sani, a ɗakin Ka'aba ana zuwa ibada, kuma idan mutum ya zo ɗakin ibadan yana iya kawo gunki ya kawo, kuma ga gumaka ɗin wajen guda 300 da wani abu suna nan a cikin ɗakin Kaban, da babban su da waye waye su hubal su waye waye duka ga su nan, kowanne ne kuma an faɗi wannan Allahn An yanka masa wannan ruwa ne kawai yake kawo, in ana son ruwa wajen wannan ne za a zo, in ana son kuɗi wajen wannan ne za a zo, in ana son kaza, kowanne ne an yanka musu, kowanne Allah da aikinsa, ba wai abin nan ba. To abin da suka sani kenan. To yanzu in ya zo da cewa Allah ɗaya a cikin jama'a, kaga ai ya kawo abu rana ɗaya fuj'atan, ya aukar da wani abu wanda su ba su san wannan ba, abin da suka sani ko da ba sa yi ma, bare ma suna. To a lokacin me za su yi banda wannan, tunda shine addinin lokacin? Kaga idan ya zo ya aukar da cewa to fa Allah ɗaya, ku bar wannan guda 300 da wani abun na a ba su, zai yiwu? Ai kaga ya kawo abin da sabon abu, sannan kuma ba su taɓa jinsa ba. To shine ya fara kiransu sirran da dabara. Domin me? Saboda tsoron kar ya aukar da abu sabo wanda ba su sani ba kuma ba su taɓa ji ba.
نعم، أسئلة.
Tambayoyi. To wannan karatu ya ƙare, yanzu za a tambayoyi kuma, amma tambayar da aka tambaya duka amsan yana cikin karatun baya, ka sa hankalinka.
متى بدأت الدعوة سرا؟
Yaushe ne ne ya fara wannan kira a ɓoye? Menene amsan? Lokacin da aka saukar masa da ya ayyuhal mudassir qum fa anzir. Kaga lokacin ne ya fara kira a ɓoye, don ya samu dalili, an aike shi kuma Allah ya turo Jibrilu ya zo ya gaya masa ga abin da zai. To lokacin ne, wannan shine amsan wannan. Muje.
من الذين دعاهم سرا؟
Su wa'inne ne ya kira su a ɓoye? Kaga ya fara da kiran alubaiti, mutanen gidansu, sai me?
إلى أي شيء دعاهم؟
Kuma zuwa ga menene ya kira su? Ila ibadatillahi. Kaga zuwa su bauta wa Allah shi shi kadai. To kaga amsa ai duka yana cikin abin da muka karanta ne.
لماذا بدأ بالدعوة سرا؟
Don menene ya fara wannan kira nasa a ɓoye? Kaufan yana yawa, yana tsoron kada ya aukar da abu sabo wanda ba su san shi ba ko ba su taɓa jinsa ba. La yarifuna wa la yasma'una. Muje.
الخلاصة.
To, wancan kuma ya ƙare. To wannan ma kaman wancan labarin da ake so a ɗan maimaita don a gwada maka hankalinka, sannan kuma a ƙara koya maka karatun da ya gane ya shiga ne ko bai shiga ba, shine ake nufi da irin wannan kulasa ɗin, zaɓe. To bari mu ji menene ya zaɓa.
بدأ الدعوة سرا.
Ya fara kira a ɓoye. Kaga wancan ma abin da muka faɗa kenan, ya fara kira a ɓoye ko? To ya fara kira a ɓoye.
فدعا قرابته وآله إلى التوحيد.
Yake duka gaba ɗaya an faɗe shi a Qur'ani. In an ce Allah bayi da farko, kaga abin da yake da farko yanzu an ce ka ƙirga za ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, har 10, har 20, har biliyon. To idan ce Allah bayi da farko, abin da za a tambaye ka in za a koya maka tauhidi, sai ce maka me ka faɗa kafin ka faɗi ɗayan? Kaga babu ka faɗa ko? To abin da baka faɗa ɗin nan ba, to shi ne Allah. Don Allah bai da farko, balle ka ce ɗaya. To kafin ka faɗi ɗaya ɗin me ka faɗa? In kuma ka irga ka irga ko biliyon nawa ne, akwai wani abu a gaba ko babu? To abin da baka faɗa ɗin Allah yana can gaba. Shi ne baya da farko baya da ƙarshe. Yawwa. In an ce huwal awwalu, Huwa zahir, huwa batin. Kaga duka gaba ɗaya. In zahiri ne, Allah zahirin ne kawai gashi nan. Ai kai kanka ka sani, yanzu gashi ina magana kana ji. Yanzu in wani Allah ya kawo wani mai yare ko Batangale, in yana magana yadda nake magana nan, za ka ji? Ba za ka ji ba. Ka gane? To kaga kenan ashe za ka gane abun akwai bambanci, nan ne za ka gane Allah a bayyane yake kawai. Gashi nan mutum gaban ka yayi magana da yare ya faɗi abu, amma ba za ka ji ba. Amma in ya juya yaren da kake ji kuma za ka ji. Kaga Allah a bayyane kenan, wannan shi ne Allah ya yi. Banda Allah waye mai yin wannan? Eh, babu. Masha Allah.
Wal i'tilafi.
Wal
i'tilafi.
Wal itirafi. Ban ji yaran ba.
Wal ittihadi na ba shakka.
Wal ittihadi wancan da aka sake maimaita. Nan kuma mene ne?
I'tilafi, ilafi.
Itilafi, okay. Wal itilafi. Wal itilafi shi ma tarayya ne, ku zauna wuri ɗaya ko kuma ku haɗu wuri ɗaya. Ku taru wuri ɗaya.
War rifqi bid du'afa'i.
War rifqi, har yanzu tausayawa ne ko? Eh? Wancan rafat ɗin ne, kaga larabci ne ake canja maka tunda ana koya maka ka gane akwai kalma ɗaya, fassarar iri ɗaya ne, amma kuma za a iya bambanta abin nan. Kaga can aka ce ittihadi, nan kuma aka ce itilafi. Kaga can aka ce arrafa, nan kuma kaga sai aka ce arrifq. To duk abu ne.
Yawwa. Warrifqi bid du'afa'i.
Warrifqi, da tausayawa gajiyayyu. Gajiyayye ko tsofo ko marar lafiya ko kuma yaron da bai kai ya taimaki kansa ba, sai ka taimake shi. Yanzu in an haifi yaro, lafiyarsa kalau, aka lulluɓe shi aka sa shi a cikin wannan tsummomin. In muka tafi muka bar shi, akwai ranar da zai bi mu? To kaga dole sai an neme shi. To irin wannan rifqu, to irin wannan duka gaba ɗaya, duk mai neman taimako to ka taimake shi da abin da za ka iya. In ka taimake shi, in an koma layin tauhidi, in ka taimake shi, kai ne ka taimake shi, amma Allah ne ya taimake shi ba kai ba. Haka layin masu tauhidi yake. Kullum mai tauhidi idan ya zo zai karanta, to sai an yi taka tsantsan an iya yarensa. Ba wai kawai abin da yake zahiran ne za a duba ba, abin da yake ɓoye, abin da abun ya ƙunsa ne za a duba. Yanzu duk duniyar nan ba mai taimako sai Allah. Haka ne? Masha Allah. Yanzu kana gidanka da daddare, an rufe irin ƙarfe 1 nan, kowa yana cikin gidansa ya rufe, ba wanda yake waje. Sai ka ji ana buga ƙofa. Kip, kip, kip. Da ka leƙa sai ka ga barayi ne. Sun karya ƙofa, sun iso mai gadinka, sun kama shi, sun riƙe shi, ana ƙoƙarin a kawo igiya za a ɗaure shi. Ka tabbatar barayi ne. Kana da waya, Allah ya taimake ka kuma kana da wayan DPO. Sai ka kira shi. Ranka ya daɗe, maza a kawo mini taimako, ga barayi sun zo suna gidana. DPO sai ya loda mota da 'yan sanda. Sai aka zo aka harba bindiga, fa, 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 barayi nan sai suka gudu. Ma'ana ba su iso wurinka ba. Wa ya kore su? Tauhidi. To Allah ne ka kira? Ba DPO ka kira ba? To kaga irin wannan fa sai an yi taka tsantsan, ba wai duk abin da mutum ya gani a zahiran ka ɗauka shi ne karatu ba. Lallai Allah ne ya kore su, DPO bai isa ya kore su ba. Amma kai kuma kaga ba Allah ne ka kira ba, DPO ne ka kira. To in dai za ka kira DPO amma Allah ya kore su, to dole sai an yi ƙoƙari tauhidin an karanta shi. A karanta shi kuma yadda ake karantawa da ma'anansa practical. Kuma ya shiga cikin zuciyanka, ya zauna a kwakwalwanka, ka gane lallai mutum ne ya yi, amma Allah ne ya yi. Sanadi ne.
Na'am. Darasi na 14 ya ƙare.
Darasi na 12 ya ƙare ko? Na 14 ko? To mu je na gaba. A maimaita ko? To shawara ta kama a maimaita. To sai mu maimaita wannan darasi wanda muka karanta yanzu.
Koma baya.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الدعوة سرا.
Addawatu sirran.
نعم.
Annabi bayan an aike shi ya fara kiran mutane a ɓoye a cikin ɗakinsa ko a cikin gidansa ko wurin da suke taruwa don su ɓoye ko gidan wani aboki.
أول.
Na farko.
بدأ النبي صلى الله عليه وسلم بالدعوة سرا.
Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi annabi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, bada'a ya fara biddawati da kiran mutane, gargaɗin mutane ko wazi wa mutane, sirran a ɓoye.
نعم. لما نزل عليه يا أيها المدثر قم فأنذر.
Kuma ya fara wannan ne sai da ya samu umarni a wajen Allah, lokacin da Allah ya turo Jibrilu ya zo ya same shi, yake ce masa ya ayyuhal mudassir. Kaga Jibrilu ya zo ya same shi a ɗaki a kwance a lulluɓe, sai ce kai lulluɓe ɗin nan, ƙum fa anzir, ƙum ka tashi, fa anzir ka yi gargaɗi.
نعم. وربك فكبر.
Wa rabbaka fakabbir.
نعم.
Ka yi umarni ko kuma ka girmama Ubangijinka.
نعم.
Wa rabbaka fakabbir.
نعم.
To a wurin ne na yi bayanin cewa fa in ana magana da annabi, ana magana da shi, amma wal muradu bil kalami ummatu. Ana magana da shi amma da mu ake. Yau to wa rabbaka fakabbir, ka girmama Ubangijinka.
نعم. وثيابك فطهر.
Wa siyabaka fatahhir, suturanka da kake sake da shi, fadahir, ka tsarkake shi.
نعم. نعم. نعم.
To tun da kai ake sai ka ce fa siyabaka fadahir, fariganka, wandonka, mayafinka, abinda dai za ka yi ibada da shi, fadahir, ya zama to yana da tsarki, banda fitsari a jikinsa, banda kashi a jikinsa, banda duk wani abu na kazanta a jikinsa, fadahir. Don ko da ba najasa ba ne, a ce ba fitsari ba, ba kashi ba, ba kashin kaza ba, dotti kawai ya yi yawa a jikin riga har aka gane in ka tsaya kusa da mutum yana jin wari, idonsa zai ga wannan dotti, kaga bai zama mutahhir ba, baka zama da ɗahara ba. Saboda haka ma'ana wanke riga da wando da sutura, ko da tsoho ne, zama to a wanke da tsafta wajibi ne a kanka, don ana magana da annabi amma mun ce da kai ake. Gaskiya ba tahir. Warrujiza fahajir.
نعم. نعم. والرجز فاهجر.
Warrujiza fahajir. Gumaka, duk wani abu da za a bauta wa kuma bayan Allah, to wannan kuma ka kaurace masa, fahajir, ka kaurace wa.
نعم. ولا تمنن تستكثر.
Wala tamnun tastaksir, kar ka miƙa kyauta, kar ka ba da kyauta domin neman a ruɓanya maka riban kyautar abin da ka bayar, kar ka yi wannan.
ولربك فاصبر.
Wali rabbika fasbir. Duk abin da ya tafi daga wajen Ubangijinka kuma, to ka zama mai haƙuri. Duk abin da kaga ya same ka, in mai kyau, in mummuna ne, in abin da kake so ne, in abin da baka so ne, wannan sai ka yi haƙuri a kansa, don haka Allah ya ga dama.
Wallahu wala tamnun tastakthir. Akwai wanda ya tambaya, muna son ƙarin bayani cewa shin mutumin da ya ƙudure a zuciya zai yi wannan kyautan don tsammanin ƙari, shi ne aka hana kar ya yi haka, ko kuma mutumin da kawai ya yi kyauta don Allah, shi kuma sai aka saka masa da wani abu fiye da abin da ya bayar, shi ma sai suke ne shi ne?
Wannan ka tambaya ne da amsa.
Na'am.
Yadda tambayan take haka amsa ma take.
Na'am.
Abinda ka bayar dama kai kan ka bayar don Allah, ba ruwan kuma don Allah ya karo maka, sai ce ka yi laifi. Kai kan dama ba manufanka, amma dama da nufi kai ka yi ne. In dai kana so ka bayar don a ƙara maka, ai akwai anda za ka karɓa. Yanzu in ka dubi mutumin da bai da buhun masara, in ka kai masa kwano ɗaya, kana nufin zai kawo maka, zai bayar maka da buhun masara? Amma in ka dubi mai buhun masara 20, 30 ka kai masa, ai kai ka san wanda ya tashi bayar tun da yana ci, kaga shi na abin da ke tsammani. To ma'ana dai kawai amsa, abin da mutum ya yi don Allah, ba a tonon abin da yake zuciyarsa. Annutu bi dama al-iman ne, al-qasdu bil qalbi wal nutqu bil lisani wal amalu bil jawari. Iyaka kenan. Abinda mutum ya faɗa cikin zuciyarsa, kai ba ruwanka. Ai zamanin Annabi da musulmai suka samu mutum yana kiwon dabbobinsa, a lokacin da yake ga musulunci yadda yake, ya rinka cewa la ilaha illallah, Allahu akbar, la ilaha illallah, ni musulmi. Suka ce a'a, don dai kana tsoron kar mu kwashe dabbobinka ne. Ba sai suka kashe shi ba? To da aka kashe shi, da aka dawo gaban Annabi, ce fa yau ga wani abin da yayi, mun samu mutum yana cewa la ilaha illallah, yana cewa Allahu akbar, ni musulmi ne, amma sai ya kashe shi. Annabi ya tambaye shi, ya ce masa, ka kashe shi, ka ji ya ce la ilaha illallah, ya ce Allahu akbar, ya ce musulmi ne kai? Ya ce wallahi ya Rasulullahi, ba ya faɗa don gaskiya ba ne, ya faɗa ne don kawai yana tsoron kar mu kwashe dabbobinsa. Annabi ce ka fasa zuciyarsa ne ka duba la ilaha illallah babu? Kaga daga nan kai kanka ka san mutum abin da ya a zuciyarsa sai a bar shi. Tunda ya ce la ilaha illallah, Allahu akbar, shi musulmi ne, sai a bar shi. A bar shi da dabbobi, ya riga ya tsira, ba ya samu mafaka ba. Allah ba shi.
نعم. نعم. ولربك فاصبر.
Wali rabbika fasbir, ka yi haƙuri da abin da Ubangijinka ya aikata ko ya aiko maka.
نعم. الثاني.
Na biyu.
فدعا أهل بيته.
Sai ya kira mutanen gidansu, ya fara kiransu su.
نعم. ومن يثق به من أصدقائه.
Da kuma wanda suke kusa da shi, wanda suka kulla abokantaka na tarayya, suna tare kullum, su ma sai ya kira su, na biyu kenan.
الذين يعتقدون صدقه.
Dama allazina, su ɗin nan, ya'taqiduna sidqahu, dama sun kudurci gaskata shi, duk abin da ya faɗa kawai su gaskiya ne, sun yadda saboda sun yadda da shi.
الثالث.
Na uku.
دعاهم إلى عبادة الله وحده.
Kiransu da ya yi kuma da'ahum ila ibadati llahi wahdahu, abin da ya gaya musu cewa ku bauta wa Allah shi shi kadai, ba alloli da yawa ba, ba irin Allah irin na Fir'auna ba, Allah guda ɗaya ne shi ne za ku bauta.
والرأفة بالناس.
Wa ra'afatu bin nasi, da kuma tausayawa mutane.
نعم. والاتحاد.
Wal ittihadi, da taro wuri ɗaya, ku zauna wuri ɗaya, ku haɗu wuri ɗaya, magana ɗaya, komi da komi ku ɗaya, ittihadi.
وترك الحرب.
Wa tarkil harbi, kuma da barin faɗace-faɗace. Wannan ya yaƙi wannan, wannan ya faɗi wannan, wannan ya zagi wannan, duka harbu ne. Don an ce harbu kamar jam'in faɗa ne, ta kowane ɓangare na faɗa ko zagi ma kamar yaƙan mutum ɗaya ne. A yaƙe shi da zagi babu, a yaƙe shi da makami babu.
الرابع.
Arabi na huɗu.
وقد بدأ بالدعوة سرا.
Hakika wa kad bada'a bid da'wati sirran, shi Annabi ya fara da wannan kira zuwa ga wannan addini sirran, a ɓoye.
خوفا من مفاجأة الناس بأمر لم يعرفوه ولم يسمعوا به.
Kaga kaufan, tsoro, al-mufaja'atu, yana tsoron kar ya afkar da wani abu sabo Wanda su mutanen Makka ba su san shi ba, walam yasma'u, kuma ba su taɓa jinsa ba. Abinda baka taɓa sani ba, baka ji shi ba, kwatsam kawai mutum ya kawo maka shi, to ai ba zai shiga, ba zai samu shiga ba.
أسئلة.
Tambayoyi.
متى بدأت الدعوة سرا؟
Yaushe ne Annabi ya fara kira a ɓoye?
Ma nazala ya ayyuhal mudassir.
Lokacin da aka saukar masa da ya ayyuhal mudassir.
من الذين دعاهم سرا؟
Kuma wa'inne ne ya fara kiransu a ɓoyen? Ahla baitihi, da kuma suwaye na biyu?
ومن يثق.
Wa man yasiqu min asdiqaihi, da kuma wanda yake tarayya da abokantaka da su.
إلى أي شيء دعاهم؟
To me ya kira su, me ya gaya musu? Ya kira su zuwa ga me? Ila ayyi shay'in da'ahu. Tambaya, ila ayyi shay'in da'ahu. Ya kira su ne zuwa ga ibadan Allah, zuwa ga bautar Allah.
لماذا بدأ بالدعوة سرا؟
Limaza da bada bid-da'wati sirran? Don menene ya fara wannan kira nasa a ɓoye? Saboda tsoron? Yawa, saboda kada ya afkar da wani abu sabo wanda ba su san shi ba ko ba su taɓa jinsa ba.
الخلاصة.
Al-khulasa, zaɓe.
بدأ الدعوة سرا.
Bada da'awata sirran. Ya fara kiran nan a ɓoye.
فدعا قرابته وآله إلى التوحيد.
Sai ya kira makusantansa da kuma jama'ansa ko mutanensa.
إلى التوحيد.
Ila tauhidi, zuwa su kaɗaita Allah. Su kaɗaita Allah, Allah shi kaɗai. Wahdahu la sharika lahu.
والائتلاف.
Wal itilafi, da taruwa ko kuma zama wuri ɗaya da daidaituwa, duka itilaf zai ɗauka.
والرفق بالضعفاء.
Da kuma tausayawa gajiyayyu. Duk kowane nau'i na irin gajiya, idan mutum kaga ya gaji yana neman taimako, to ka ba da taimakonka naka na kanka. In ka bayar kai sai a rubuta maka lada, amma ba abin da ka yi Allah bai yi.
الحمد لله.
Alhamdulillah, nan ne karatu ya kwana. Kuma mun ce mun ga abin mu maimaita. Kuma yanzu akwai lokaci ba?
Minti 11.
Minti 15.
Ya rage. 11 ya rage.
Minti 11, to minti 11 ka yi daidai da abin da za mu miƙa wa shi shugaban wannan cibiya domin ya mana ta'aliki akan abin da muka karanta, kuma ya ƙara ƙarfafa mu da yadda wannan abu yake tafiya. Amma mu ma kuma dukan mu mu zama jakadu, mu ƙarfafa wa juna. In ka zo tafiya gida, ka ji wannan karatu, ka tafi da shi har zuwa rana ita, amma in ka zo dawowa, kar ka dawo kai kaɗai. In ka zo dawowa, kar ka dawo kai kaɗai. Sai ka jawo wani don ku zo tare, ka so masa abin da kake so a kanka. Wannan karatu da ka ji, da irin ladan da ake samu, da kuma yadda kullum shi liman yake gaya mana, fa wannan darasi namu, akwai wayansu abubuwa wanda ba sa rubuce, amma in kana jin Larabci, idan ka yi su don kanka, to sai ka ga ya amfane ka. Ba na tuna akwai wurin da za a je a samu cewa idan mai karatu ko mai khutba ya ce, "Ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman." Misali wurin da aka ce a zo, Allah da kansa yana salati ko wa annabi, mala'iku ma suna yi. To ba shine ƙarshen sai zama ya ayyuhal ladzina amanu ko sallu alaihi, an gayyato ka kai ma. Allah ba ya rasa masu salati ba ne, na sani. Tunda ya shi kansa ma yana yi. Kuma Allah yanzu haka a ɗakin Ka'aba an ce mana Sama da shi a Baitul Ma'mur, mala'ika 70,000 suke ɗawafi. Idan suka gama bakwai nan suka tafi, waɗansu ne za su shigo. Har yanzu ba a bari ba kuma su ƙare ba. Kaga shi Allah yana da masu yi, amma sai ka yi sa'a sai ya gayyato ka, ka shigo gayya, aka rubuta maka takardar gayyata, invitation ɗinka. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Ka sani ba shi Allah da kansa wa mala'ikatahu da mala'ikunsa suna salati akan annabi. Wannan kan labari aka baka. Sai ka ce to kai ma tun da ka yi imani, ya yanzu za a manu sallu alaihi. To kai ma ka zo ka yi salati kamar yadda Allah da mala'iku suke yi. To sai liman ya faɗi haka, ya yi na sallu alaihi wa sallimu taslima. Ai in kana jin larabci ya kamata a zuciyarka ko da bakin kai Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, ka faɗi ɗaya ko biyu ko uku. In ɗaya ka faɗa ma dama akwai adadi, in kai ɗaya akwai abin da za a baka. In ka yi ƙoƙari ka yi ta faɗi ma har bakin ka je 10 ma, to alhamdulillah, ma kai ka faɗa. Amma wannan umarni babu shi a rubuce, amma dai ya amfane ka kai kanka ai. Akwai abu wanda ko ba gaya maka ba yana da amfani, yana da amfani a wurinka, to sai ka yi shi don amfanin kanka. Saboda haka mu ƙara ƙarfi, in ka zo dawowa kar ka dawo kai kaɗai. Wanda suke yi mutum su zama ɗin, ka yi ga shi liman ya karɓa littafi.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Babban mu malamin mu da ya gabatar da wannan karatu, muna fata Allah ya saka da alheri. Shi da alarama da ya ja baki, Allah ya biya, Allah ya saka da alheri. Muka zo muka haɗu muka saurara, Allah ya ba mu ikon riƙewa da aiki da kuma koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba wani bayani zan yi ba, illa iyaka waɗannan littattafai da ke hannayenmu, littattafai ne da dama an siye su domin mu, saboda mu riƙe, mu karanta, mu dinga bita. Haka kowa yana da dama ya tafi da nasa da ke hannunsa don ya kiyaye abin da ke cikinsa zuwa sati mai zuwa. Wanda kuma suke nan a nan ba za a yi guzurinsu don a kai wa wanda bai zo ba. Sannan ƙananan yara kuma da ke aji ba za a ba su ba. Dama ajin na manya ne, amma mun ga ƙananan yara suna zuwa, ba za mu ce komai ba. Wani lokaci ƙaramin yaro zai iya fahimtar abin da ƙila ma babban bai fahimta ba. Amma dai ta fuskar ba da littafin wa manya aka ba. Sannan duk wanda kuma yake da shi dama a gida ko kuma dama ya saya, to shi ma baya buƙatar sai ya karɓa ko sai ya tafi da shi. Zai yi kyau an ba ne domin ya ƙarfafi gwiwar mu wajen bitan abin da muke yi. Kuma gaskiyar magana, lokacin da aka buɗe ajujuwan, kaga akwai 'yan na marmari. An zo an cika sosai, wanda ko da littafi 500 aka kawo a lokacin ma zai iya ƙarewa a kowane aji saboda yawan mutane. Amma kaga ana tafiya, alhamdulillah, mun yi Ramadana mun dawo, yanzu kuma in kun kalli ajin ya ɗan yi seti. Alhamdulillah, har yanzu akwai jama'a da yawa, tun daga jama'a a ciki kuma ga jama'a har a waje. Alhamdulillah. Don haka wanda ba shi da shi, an ba shi dama ya ɗauki littafi ya je da shi gida domin ya yi bita, ko muna fata ya dinga dawowa domin ci gaba da karatu. An bayar ne domin a dinga ganin sa a nan. Yawwa, insha Allah ta'ala, ajin ya yi setin da yanzu za mu yi rijistan duk waɗanda suke ciki, mun san cewa waɗannan members ɗinmu ne wannan zaure na ilimin tarihi suna nan. Nan gaban aka je zuwa wani zango, akwai buƙatar za a iya ba da certificate, mun san su wane ne waɗanda dama suke cikin rijista, kuma suka damu da abun kuma suka abu. Yanzu ko ba komai za mu iya cewa wani muna ganin sa a nan kullum. Ko ba haka ba? Wannan shi ne. Allah ta'ala ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ina fata dai an fahimci abin da shi imam ya faɗa, da cewa wannan littattafai da suke hannunmu lokaci ya yi da dama ana tara su a ajiye su a nan, amma yanzu an yadda wanda duk littafi yake hannunsa an yadda ya tafi da shi don ya je ya yi bita, ya riƙa karantawa a gida. Amma wanda ya sani dama ya saya yanzu bayi da buƙatar wannan, idan ya ajiye shi ya tafi ya je ya amfani da nasa, ya yi kyawu. In kuma yana buƙatar sa dama bayi da shi, Nan kuma don ya tafi da shi nan ma ya yi kyawu. Saboda haka yanzu an ba da izini kowa zai tafi da littafinsa, amma zaɓi ya rage naka. Kana da shi dama ka saya don ka duba kuma ya wadatar maka, to ka ajiye wannan sai ka tafi, ka je ka dinga dubawa can. Amma baka da shi dama baka saya ba, kullum kana so ka saya, ko baka san inda ake sayarwa ba, ko babu kuɗin saye, duk dai ko kasala ya hana saye, to yanzu nan gashi Allah ya sa an yadda man littattafai sun zama namu. Saboda haka wannan shi ne abin da ya faɗa. Masha Allah, Allah saka da alheri. Ina godiya, Allah saka da alheri. Yawa, in an zo dawowa kuma kada mutum ya dawo, in dai har da ba ka tafi da shi kam, to kar ka dawo hannu empty, sai ka dawo da shi. In ka karanta sai ka tafi da shi, an futa. Sai dai in Allah ya sa ka je kasuwa ne kana sauri ka dawo ta nan, a'a, ka manta ba ta gidan ka bullo ba, to wannan kuma shi ma yana nan lalura dai irin da ɗan adam. Saboda haka wanda ya samu da ya tafi da shi, to in ya samu kam ya dawo da shi. In kuma bai dawo da shi ba, ba an ce ya yi laifi ba, ko ba zai hana a bashi wani domin ya karanta a nan. Amma wannan kan kai za ka kudurta a zuciyarka, ka yi alƙalancin kanka, in dai ka san yau ka tafi da shi, amma laruri kuma ya sa baka dawo da shi ba, sai ka zo ka zauna nan babu shi, kuma sai aka baka. To idan an yi karatu wannan kan kai kam doka ne ka ajiye, kuma kanka za ka hukunta kanka da kanka. To, wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna min qabli hafiz. Wannan kan kuma hukunci naka. A garin neman lada in ka zo ka ɗebi zunubi, wannan kuma kai kanka ne ka abin. Assalamu alaikum.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. Sunayen ka masu kyau, sifofin ka maɗaukaka, bukatu da muke da su na alheri Allah ka biya mana. Damuwoyi da muke da su wanda suke damun mu Allah ka yaye mana. Wannan majalisi Allah ka ƙara masa albarka. Wannan malami namu da ke gabatar mana da wannan abubuwa, Allah ka saka masa da alheri. Shi da alarammansa da duk jama'a da muke zama a wannan zaure, Allah ka saka mana, ka karɓa mana ayyukan da muke yi. Ya Allah Ubangiji, muna roƙonka wanda ya samar da wannan cibiya mai albarka domin ya amfani al'ummar musulmi kamar yadda ake gani, muna fata Allah ya saka masa da alheri. Duk wanda ya sa aka samar da wannan waje, Allah subhanahu wa ta'ala ka tabbatar musu. Muna roƙonka Allah, iyayenmu da ƴan uwanmu wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu da gafara. Waɗanda suka rage da mu saura rayayyu, Allah ka sa mu cika da imani. Marasa lafiya muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ka ba su waraka. Wannan ƙasa tamu, ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da kyawun ayyukanmu, ka zaɓa mana shugabanni na gari waɗanda za su zama da amana da adalci da tausayi wa al'umma. Allah ka ba mu ikon yin da'a da biyayya ga duk wanda ka shugabantar mana cikin abin da ba saba maka ba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.